Bayan zamanin sahabbai, a manzo Allah sallama da har aka kawo hadisai da annabi ke kwadaitar da bawa mai tambaya. Bawa mai tambaya. Sai za mu ji irin yadda Imam Ali shi ma yake ciyarwa, inna ma nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka haka da ke gaggani da baki ɗayansu. To me dalilin wannan abubuwan? A wannan lokacin akwai kimanta Alƙur'ani da ahalinsa. Akwai kimanta shi kanshi masu karatu Alƙur'ani masu girmama kansu ne da makamantansu. To amma hakan ba yana nufin dukkaninsu haka suke ba. Wasu mutane ba su mutum 300 da wani abu ba wanda suke wannan bara. Akwai kuma sauran wanda su suna yin kaman wato a ce exchanging ne, kamar sai na Umar. Ruwayansa a Bukhari yakan zo ya zauna, makwabcinsa ya je shi gona, in ya dawo shi ya je wa makwabcin. Ma'ana sukan yi canjin time, haka sabbai suke yi. Ni zan je in zauna wajen karatu, in na tashi kai kuma na dawo kai kuma ka je gona. To suna wannan. To bayan nan sai gwamnatin musulunci sai ta ga muhimmancin Alƙur'ani da mabotansa, musamman zamanin Sayyidina Umar. Shine farkon wanda ya fara yin tsarin albashi. Aka ƙirƙiri inda za a ce wane sahabin annabi, wane kaza ne, sai zama ana biyan su a matsayin malamai. Da su karantar da addini, da su karantar da al'umma ba tare da suna buƙatar wani abu daga wajen su na return ba. To bayan wannan zamanin aka irin su Umar ibn Abdul Aziz, sai suka yawaita abin hisabi a hubusi. Sai ki ga mutum mai wadata sai ya zo ya ba da wani gida, ya ce wannan gidan na yi ne na almajirai. Idan da malami zai shi mai wadatan sai na ciyar da shi. To har wayan mu mun tashi wannan zamani na tafiya a haka ne. Ilimi ya zo ne ana ɗaukan shi almajiri, amma kuma akwai masu malaman da suke da hubusi, masu wadatan da suke hubusi. Mutum ya gina gida ya ɗauka ya ba wa malami, ya ce malamin ya saka almajiri a ciki, wani ya saka waƙafi, haka haka aka dinga yi. To shi ga ana akwai mai wadatar da shi aikinsa yana kai musu abinci ne. To zuwan Turawa kamar yadda aka kawo, sai suka yi lissafi ya za a yi nasu ya karɓo. Da suka zo sai suka lalata wannan nasu, kuma sai suka masa waƙafi ɗin. Idan ba ku manta ba, an koma ɗan baya kaɗan, muna jin labari a wajen yayinmu. Idan ka je makaranta za a saya maka omo, sabulu, za a baka kuɗin hutu in za ka dawo gida. Wanda kamar da ka ce wannan kusan tsarin hubusin da ake yi na musulunci ne.
To me zai kawo maganin wannan? Shine gwamnati ta daina ɗiban al'umma, kuɗin al'umma tana wasa da shi, tana cinyewa, ana barin su cikin talauci da jahilci, suna shiga daji suna yin ta'addanci, suna ɓarna saboda ba ilimi, ba abinci, ba tarbiyya, ba hankali. Ina ganin an gyara wannan, an gama gyara.
To malam, to assalamu alaikum masu kallon mu. Mun yi maganan farko na baya akan zamantakewan zaman aure, tarbiyya, rabuwan aure, duk mun yi covering wannan fatin. To yanzu kuma sai mu koma akan 'ya'ya tare da Shak Naziru da Shak Nasir. Yanzu maganan da nake son mu yi shine akan abin da duk ya addabe mu a Najeriya, musamman mu arewacin Najeriya, almajiranci. Ina son su yi mana bayani a malamai yadda suke da ɗalibai a makarantunsu, nake son su gaya mana shi asalin almajiranci daga ina ya samo asali, ya ya kamata a ce intention ɗin shi almajirancin asalin shi ya ya kamata a ce yake, kuma daga ina ne aka kauce hanya aka maida shi abin da ya je ya zama yanzu. Because dole dai abin da muke gani yanzu a titi ba shine intention ɗin abin da aka so a ce intending wannan ɗin yadda aka ce za a yi almajiranci ba abin da aka fara aka ce za a, saboda babu inda za a ce ka ga yaro shekaran shi 3 ko 4 amma ya bar gida garinsu can wani ƙauye daban an tura shi wani gari almajiranci, ka ga yaro a titi yana kwana shi kaɗai wai da sunan ya je almajiranci zai yi karatu ba. Shine nake son ku shi asalin almajirancin daga ina ya samo asali, sannan kuma ya ya kamata a ce ana almajiranci, sannan shi kuma a yanda aka ɓata wannan ɗin ta yaya za a yi a gyara shi, a ɗauki hanya madaidaiciya da ya kamata a gyara mamu 'ya'yanmu, saboda 'ya'ya su ne al'umman, su ne al'ummanmu, su ne future ɗinmu, ko muna so ko ba ma so. Dan ba kai ka haifa bai zamanto cewa ba zai shafe ka ba, zai shafe ka. Dan da ka gani yana alfasha a titi ka tsallake ka wuce, gobe shi zai zo ya maka wani illan da ba shi ba ne ba. Shi yasa shine nake son ku mana bayani akai, saboda akwai cece kuce sosai akan almajiranci.
Kalman almajiranci kalmar Larabci ne, asalin shi almuhajir, wato wanda ya ƙaura, ya yi hijira daga garinsu da ya saba, ya je wani gari don ya samu daman tsaida addinin shi ko don ya samu daman yin ilimi, shine ko ya je neman arziki.
Wannan a luga kenan ka ce muhajir wanda ya hijira don ya canza rayuwa daga inda yake, inda aka haife shi, zuwa wani waje ko zuwa ko don neman wani abu, ko neman arziki, ko neman ilimi, ko neman yadda ya samu dama yin ibadan shi ko wani abu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka aka haife shi, aka turo shi. To amma kafiran Makka sun hana shi ya samu damar yin addini yadda ya kamata, sai aka masa wahayi aka ce ya hijira zuwa Madina. Aka ce duk wanda ya imani dole ne ya hijira. Wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman katiran wa sa'a. To sai ya zama ana komawa Madina, a can ne aka kafa daular musulunci. Ya kafa masallaci, ya kafa makaranta, ya kafa daular musulunci, aka yi kotu, aka yi majalisar zartarwa, majalisar shawara, aka tsara daula sosai, gwamnati. To don haka masu neman Alƙur'ani ana ce musu almajirai ne saboda suna barin iyayensu su tafi wani gari neman Ƙur'ani. Da ana zuwa ne can ƙasar Borno, can ne ake samun mahaddata, don yana daga cikin inda musulunci ya riga zuwa a nan arewaci, da shi da Katsina da irin su Sokoto, musulunci ya riga zuwa wajen. Sokoto kuma ana zuwa neman ilimin zaure, su Lawali da Sani, su Lalari da sauransu. To shine tarihin almajiranci. To lokacin da aka hijira zuwa Madina, 'yan Makka ba su da arziki saboda kafirai sun koro su. 'Yan Madina kuma lansaru, sai zaka cewa 'yan Madina lansaru, wayannan kuma muhajirai. Su lansaru suna gida ne, komi suna tafiya daidai da kasuwanci da komi. To sai Annabi ya kulla abin da ake cewa taimakekeniya, mu'akhati, yan uwantaka. Ya ce su rinka sharing dukiyansu, suna sharing iyalansu, suna sharing komi tare, saboda a ɗauke ma waɗancan raɗaɗin babu. To wannan shine a taƙaice tarihin almajiri wanda ya bar garinsu ya zo inda ba shi da komai, yana neman al'umma su taimake shi da abinci da ilimi da sauransu. To sai daga baya abin sai ya zo ya lalace. Sai ya zama masu almajirancin ba wata larura ba ne ta same su. Waɗansu wani iyayensa suna da ikon su aiko shi da abincin shi, kamar yadda ake tura 'yan boko ƙasashen waje su je su yi karatu, ko ake tura su boarding school da abincinsu da komai. Amma ya ƙi, saboda an sa masa ƙwaƙwalwan shi cewa ai karatun addini sai ka bar ɗanka ya yi bara ne, ya sha wuya, ya ƙasƙanta ne yake samu. Kuma rashin wayar da kai ne, wani in ka wayar da kanshi zai gane. Za ga wani yana da rumbun abinci a garin su fa kayan gona. Wani yana da garke garken shanu, amma ɗan shi yana birni yana bara, wai ya tura shi wajen alaramma ya koya mishi Ƙur'ani. Kun ga wannan yana neman a wayar da kanshi. Kuma yana gwada shi ɗin ma bai yi karatu ba ne, da ya yi karatu da zai gane cewa ka ba wa ilimin ɗanka abinci a inda yake karatu shi ne ya fi akan ka bar shi yana bara yana nema wa kanshi abinci. To wannan suna neman a wayar da kansu ne. Amma asalin almajiranci mai kyau shi ne wanda in ka tura mutum neman ilimin ka ɗauke ɗawainiyar shi gaba ɗaya, saboda da cin shi da shan shi da tarbiyyan shi da tufatarwan shi da wajen zaman shi da komi wajibi ne a kanka, ko da ba almajiranci ka tura shi ba, ko ina yake wannan shekarun nashi na yaranta bai riga ya balaga ya tsaya da ƙafan shi ba, dolen ka ne ka tsaya masa har sai ya zamo mutum, sai ka cire hannunka a kan shi. To don haka abin da ya kawo lalacewan almajiranci abu uku ne. Na farko, gwamnati ba ta so harkar ta gyaru. Abin da ya sa ba ta so ya gyaru, saboda da ƙasan nan malamai ne ke mulki.
Malamai in a sense?
Malamai ne suke mulki, su ne gwamnati, kamar su Ɗan Fodiyo sun kafa daula, su suke gabatar da harkar mulki. Ana amfani da constitution ɗin musulunci, shari'ar musulunci. To da Bature ya zo bayan Ɗan Fodiyo ya wuce kamar da shekara 100, an dawo da gargajiyancin da da tsafe-tsafen da aka lalata tsari da kama karya da sarakuna suke yi. Bature sai ya fake da wannan kama karya, sai ya zo da sunan mulkin mallaka, da sunan zai ceci mutane daga zaluncin sarakuna wanda suke ƙwace dukiyar mutane, su ƙwace matan mutane, su ƙwace musu abinci.
So Indirect rule.
Yawwa, sai ya zo ya ce zai zo ya yi taimako. To shine sai ya karkaɗe hannun sarakuna, sai ya kawo tsarin dimokuraɗiyya, sannan ya kawo makarantar boko. To bokon nan ne ya ɗibi yaranmu ya saka, da ya zo tafiya sai ya ba da ‘yanci a hannunsu. Bayan ya wargaza makarantar Alƙur'ani da yake Borno, ya wargaza makarantar zaure da yake Sokoto da Katsina, ya karya su, ya lalata su, ya ba wa da fawa a hannun almajiran shi 'yan boko. To suna tsoro in suka bari aka inganta abin da Bature ya ɓata na Ƙur'ani da na karatun ilimin addini, to su fa angulu ce za ta koma gidanta na tsamiya. So that bari mu ci gaba da barin su cikin baran nan, mu ta siyasa da abu. Amma a ransu ba su abin ya gyaru. Ba su ɗaukan wani mataki seriously. Makarantun bokon nasu ma ba su inganta ba, ballantana na almajiri.
To me kake gani a ce misali yanzu in gwamnati za a ce za ta gyara, Ita wannan ɗan almajiranci a yayin take ɓata ba kawai ta yi neglecting ɗinta ne.
Ɗaya kenan.
To me kake gani ya kamata ta yi ta gyara?
Kafin in faɗi abin da za ta faru, bari in sauka guda biyun nan.
Na'am.
Don haka interest ɗinta ne ya zauna a lalace. Da in ya gyaru, ita ne za ta shiga upside.
Na'am. Na gane.
Zai zama malaman ne jagorori.
Na'am.
Na biyu, su kansu iyayen yaran da suke bara, akwai nauyi a kansu da suka fake da bara da almajiranci, da suka fake da neman Qur'ani suka bar yaransu suna bara saboda su guje wa ɗawainiyar da yake kansu, suna gudun responsibility.
Na'am.
Da haka yanzu in ya fi yara ya je watsar da su, ba ruwan shi, inda yawa ina karyawan shi. Akwai aran man da ya gaya mun an taɓa kai masa yaro shekara kaza, ba zan tuna nawa ya ce mun ba. Ko a kira shi a ce masa ina labarin yaro, yana lafiya, yana waye. Akwai wanda zai shekara da ƙyar zai kira shi sau ɗaya, wani zai shekara 2 ko 3. Kin ga wannan aiki ba daidai
Kuma akwai wanda ma sai ya girma ya balaga ya koma gidansu.
To kin ji, kin ga wannan responsibility yake gudu.
Ba a san iyayensa.
Kuma shi a garinsa yana cin abinci, shi baban nashi da iyalansa a garin da maman da matan suna ci, yana ƙara aure ma.
Yana ma sabon auren.
To kin ga responsibility nan da aka ɗauke mishi zai sa ba zai so wannan system ɗin ya lalace ba. An ɗauke mishi ɗawainiya ne, alama yaran shi 40, matan shi huɗu, ana ɗauke masa ɗawainiya, ya tura wannan wajen wannan aran ya tura wancan wajen wannan aran, ba zai so wannan system a gyara ba.
Bai san ma wajen wani aron
Dan in aka gyara za a ce masa dole ne ya ciyar da su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Za a ce maka Qur'ani ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, dole ka ciyar da shi, ka shayar da shi, ka tufatar da shi. Dan haka ba zai so a gyara system ɗin ba saboda an ɗauke masa ɗawainiya, kawai sai dai je ta aiwa yana turo a aramomi birni. Na uku, shi kanshi aran man ba zai so a ɓata system ɗin ba saboda kamfani aka buɗe mishi. To zai tura yaran nan su yi bara su kawo masa kuɗi, kuɗin Laraba. Zai tura su su je su nemo abinci mai kyau su kawo masa ya ci shi da 'ya'yansa. 'Ya'yansa na cikin shi ma ba sa bara, amma a cikin gidan yana ciyar da su, yana tura kuma 'ya'yan mutane bara. Shi dai yana ba su Qur'ani.
Wato
Da haka an yi dubi ka amfane ni na amfane ka. Na koya ma Qur'ani kyauta, kai kuma ka je ka mun bara ko ka je ka mun noma ko ka mun, duk da ba ina nufin wai ka masa noman ko ka masa hidima mara kyau ba ne, amma ina ga miki fiskan amfanan da suke yi zai sa in kace a gyara sun rinka tsine maka, suna zagin ka, suna cewa maƙiyin Qur'ani, maƙiyin almajirai.
ka biya ni.
Ba sa duba cewa kana kishin Qur'ani ne, kana ganin makaranta Qur'ani sun fi kowa daraja, su suka fi cancanta su ci tuwo mafi daraja, loman tuwo mai daraja, ba wai sai loman tuwon da wasu suka rage suka ba su ba. Don haka wayannan uku sai sun jajjefe ki kika ce a daina almajiranci, su tsine miki, su zage ki zagin da maguzawa ma ba sa yi, su ce kawai a bar abun haka saboda za ki rusa musu kamfani ne.
So in na gane yanzu kana maganar cewa institutionally hawa hawa uku ne.
Da gwamnati da iyayen yara. Yawwa, gwamnati da iyayen yara da almajiran ma ba su so ya lalace.
Aka fara daga can sama gwamnati, aka zo iyayen yara, sai aka zo su ma malaman. Su ma almajiran ba sa son ya lalace?
Na su so. Malaman almajiran ba, malaman almajiran ba za su so ba saboda yaran suna musu amfani, ko yin itace, ko noma, ko girbi, ko su raba addu'a wa wani Alhaji ko waye.
Ok. Bayi dai kawai.
A ba bayi ba ne.
A'a, ba bai ba ne.
Amfanan juna.
Institution ne,
Yawwa, ba bayi ba ne, amfanan juna ne. Na baka Qur'ani kyauta, kai kuma ka mun noma, ko da 30 60 ne, ko da 20 20 80 ne.
Amma 60 40 80 ne.
Ina dai gaya miki abin point ina nan shine ana amfanan juna.
Na'am.
Kai ya baka Qur'ani kyauta, ya maka darasu kyauta, kai hadda kyauta, ya baka wajen kwana ma kyauta, a gidan shi kake ko a zauren gidan shi ko a masallacin unguwarsu. Kai kuma zai sa ka masa itace, ka yi wa iyalansa ɗiban ruwa, wataƙila da wanki da guga, wataƙila ka je ka masa noma, ka nemo masa kuɗi, ka kawo masa kuɗin Laraba, har ma ka masa baran abinci mai kyau ka kawo mishi.
To kuma ai ba wannan kuma ai ba kyauta ba ne.
Ni ina da ɗan wani point a cikin.
So wannan shine matsalan. Kafin yanzu mu yi magana me za a gyaggyara.
Okay.
Eh.
A jawabin da Excellency ya yi a gurguje, ya yi bayani akan takaitacciyar ma'anar almajiri. Wanda dama mu Hausa muna da sassaƙe kalmomi. Kuma mun ji duk wanda ya ji an ce almuhajir zai ji ai ba mamaki da an ce almajiri shi almuhajir.
Na'am.
Tunda kalma ne mai ma'ana da kusantar juna.
Na'am.
Kawai haɗin aka cire. Abinda usulubin yadda almajiranci ke tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai Ahlus suffa wanda su ba su da wani abu, hasali ma ana aibata majalisan Annabi da su, saboda su ba sa zuwa su je su yi wani sana'a a wannan lokacin.
Na'am. Sasa. Na'am.
Kawai aikinsu sukan zauna ne su nemi ilimi, kuma su suke dawwana alƙur'ani, su suke rubuta alƙur'ani in an saukar, su suke ba da ruwayoyi na sunna da makamantansu.
Na'am.
Amma sai zamo masu kuɗin zamaninsu suna yin wato taimakekeniyar juna.
Na'am.
Har ya zama wasu ma daga cikin kiristoci, ai wace daga cikin afuwan arnan zamanin manzo Allah, suna cewa manzo Allah inda zai kore su za su zo su yi imani da shi. Allah ya ce masa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya Wato su wa'innan dai wasu mutane ne wanda da a ce almajiran manzon Allah ne. A gidan annabi suke, ba su zuwa sana'a, ba sa zuwa wani abu. A cikinsu akwai wanda suna iya roƙo, a cikinsu akwai wanda ba su iya roƙo. Kamar irin su Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, suna cikin almajiran gaban annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ba su zuwa ko ina. Har wata rana yake ba da kissansa wanda take ban sha'awa. Ya ce su in sun zauna wani lokaci sukan zauna ba abinci. Kuma ba wani bai zo ya kawo musu ba. To wata ran da yunwa ya kama shi sai tashi ya tafi kan hanya. Sai ya tsaya ya ce in ya ga sahabi sai ya ce masa wane ya haɗa sai na kamar irin sai na Umar da wasunsu. Ya ce ko in baka wani labarin abin da ya faru da annabi ne wanda baka nan. In karanto maka hadisin. Sai wani sahabin ya ce ha kawai ya wuce. Har aka zo kan wanda ya fahimce shi, sai na Abubakar. Ya ce mu je, ya je ɗauke shi ya bashi abinci. A wani ruwaya kuma annabi ne sallallahu alaihi wasallam da kansa ya haɗu da shi. Wato idan suna buƙatar abinci za su zo ne kamar za su maka karatu. To a wannan lokacin tunda ka sani ba wani aiki suke yi ba, kuma ba dalilin da ya zai ce zama karatu Sai ka ce to a mu je, sai ka ɗauko wani abinci sai ka kawo ko wajen annabi ko wajen su.
Sai ka ba su ci.
To kin ga wannan lokacin haka suke. Shi yasa Allah ya saukar da aya ɗin nan na faɗin cewa wa amma sa'ila fala tanha. Shi maroki kada ka masa tsawa. A wannan zamanin suna yin irin nasu tsarin bara, ba irin wannan tsarin ba ne. To bayan zamanin sahabbai, a manzo Allah sallama da har aka kawo hadisai da annabi ke kwadaitar da bawa mai tambaya. Bawa mai tambaya. Sai za mu ji irin yadda Imam Ali shi ma ke ciyarwa, inna ma nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka haka da ke gaggani da baki ɗayansu. To me dalilin wannan abubuwan? A wannan lokacin akwai kimanta alqur'ani da ahalinsa. Akwai kimanta shi kanshi masu karatu alqur'ani masu girmama kansu ne da makamantansu. To amma hakan ba yana nufin dukkaninsu haka suke ba. Wasu mutane ba su mutum 300 da wani abu ba wanda suke wannan bara. Akwai kuma sauran wanda su suna yin kaman wato a ce exchanging ne, kamar sai na Umar. Ruwayansa a Bukhari yakan zo ya zauna, makwabcinsa ya je shi gona, in ya dawo shi ya je wa makwabcin. Ma'ana sukan yi canjin time, haka sabbai suke yi. Ni zan je in zauna wajen karatu, in na tashi kai kuma na dawo kai kuma ka je gona. To suna wannan. To bayan nan sai gwamnatin musulunci sai ta ga muhimmancin alƙur'ani da ma'abotansa, musamman zamanin Sayyidina Umar. Shine farkon wanda ya fara yin tsarin albashi. Aka ƙirƙiri inda za a ce wane sahabin annabi, wane kaza ne, sai zama ana biyan su a matsayin malamai. Da su karantar da addini, da su karantar da al'umma ba tare da suna buƙatar wani abu daga wajen su na return ba. To bayan wannan zamanin aka irin su Umar ibn Abdul Aziz, sai suka yawaita abin hisabi a hubusi. Sai ki ga mutum mai wadata sai ya zo ya ba da wani gida, ya ce wannan gidan na yi ne na almajirai. Idan da malami zai shi mai wadatan sai na ciyar da shi. To har wayan mu mun tashi wannan zamani na tafiya a haka ne. Ilimi ya zo ne ana ɗaukan shi almajiri, amma kuma akwai masu malaman da suke da hubusi, masu wadatan da suke hubusi. Mutum ya gina gida ya ɗauka ya ba wa malami, ya ce malamin ya saka almajiri a ciki, wani ya saka waƙafi, haka haka aka dinga yi. To sai ga ana akwai mai wadatar da shi aikinsa yana kai musu abinci ne. To zuwan turawa kamar yadda aka kawo, sai suka yi lissafi ya za a yi nasu ya karɓo. Da suka zo sai suka lalata wannan nasu, kuma sai suka masa waƙafi ɗin. Idan ba ku manta ba, an koma ɗan baya kaɗan, muna jin labari a wajen yayinmu. Idan ka je makaranta za a saya maka omo, sabulu, za a baka kuɗin hutu in za ka dawo gida. Wanda kamar da ka ce wannan kusan tsarin hubusin da ake yi na musulunci ne. Shi kuma sai suka dinga karya duk wani hanyar da za a bi wajen ƙarfafan su almajirci. Wanda suka fara lalata almajirci gwamnati. Ta yanda ya zamto sai ya zama babu ba a ba da kula ma wancan fannin. Wanda da gwamnati tana kula da wannan abubuwan, to tunda ba gwamnatin musulunci sai masu wadatan musulmi suka dinga yin irin wannan abu. Misali a nan garuruwan mu akwai irin su, a garuruwan waje akwai irin su. Misali duka yanda kika ji zaki ga haka ne. Misali ɗakunan da almajirai suke kwana ba biya suke yi ba. Yanzu shi ana magana yana da gida sama da ɗaruruwa, amma duka babu wanda ake haya. Me dalili? Hubusi waƙafi ne, an aje almajiri ne ya zauna.
Dukkanin zamanin da kika je haka zaki ga. Haka zaki ga masu wadata ɗaya bayan ɗaya. A nan garin akwai Alhaji Isiyaka Jibril, ya yi irin wayannan abu. Akwai irin su Alhaji Ɗan Rana da makamantansu. In kin je Kano, in kin je duka zaki ga yadda aka dinga yin irin wayannan abu. To me ke kawo irin wannan abubuwan? Hubusi, girmama Alƙur'ani. To bayan wannan abu ya ja, sai ya zamto bara dole ya zamo ya yi tsanani. Abin da ya ƙarfafi bara, babu makarantu. Yanzu in ka je ƙauyuka, za ka je ka ga a ƙauyen ba makaranta na bokon ma kamar gini zai faɗo.
Ballantana na addini.
Ballantana na addini. To sai ya zamto karatun da baran ya zama darura ce ma kwata-kwata. Karatun kansa ba ana yin sa yadda musulunci ya tsara ba ne. Sai ya zama kamar darura ne. To saka wanda suka benefitin na farko, gwamnati tana son ta ga mutane da yawa jahilai ne, ta yanda ba su da hankalin da su gane ciwon kansu, balle su gano ɓarnan da ake yi. Balle ma in ka tashi za ka yi wato ka wayar da kansu, to wannan sai su zama su ne abokan gabanka kafin gwamnati. Yanzu ita gwamnati za ta buƙatar wani abu. Yanzu ka tashi yanzu wannan ɗan magana ka ce ai ta waje kaza za a kaza, kai ɗin wanda kake so ka yi masa magani shi zai yaƙe ka. Bai san allura.
Ni ma magana kawai da suka rinka zagi na ba.
A'a.
Magana kawai cewa a gyara, a gyara.
Ka gane? To abin da yasa shi wanda za ka yi magana bai san allura idan har aka huda ma bayan zafin waraka ba ne.
Baraka.
Saka kana huda shi zai gatsa ma cizo a kunne.
Yana kukan kukan huje.
To dole ne da mu yi ta ƙoƙarin hakan, amma a hikimance, a hankali a hankali Allah ya sa gwamnati ta fahimci haɗarin barin mutane cikin jahilci. Abin da ni kuma nake son ƙara akai shine, lokacin akwai wani lokacin da a gwamnatin Kano aka yi wani abu, ina ko zamanin Ganduje ko Kwankwaso, Allahu a'lam. Amma na fi kyautata zaton Ganduje sai lokacin a mulkin Buhari. Kwamishinan addinai sai suka kafa cewa duk wani almajiri idan ba ɗan Kano ba ne tafi. Lokacin ina jin 2017 18 ɗin nan ne. Duk wani almajirin da ba ɗan Kano ba ne ya koma gidansu. Har aka zo lokacin corona da sauransu. An kwashe almajirai daban sun watse, amma mabarata suna nan. An kwashe almajirai da yawa, almajirai sun gudu, amma mabarata suna nan, saboda in an kama su an kai su police station, ɗeban su ake amai da su gidajensu. To su kuma wannan an kama su an kai su police station, ba garuruwan su da aka kai su ba, gidajen su da mai da su. Sai yan gari ne, ba makaranta suke ba, bara kawai su suke yi. To yanzu baran ba iya almajirai ba ne, ‘ya'yan talakawa da yawa bara suke yi yanzu. In gaya miki gaskiya.
Cikin gari iyayen ma suke turo su.
Sai da daki ga duk almajiri na da lokacin karatu. In ma ya zamo suna karatu daga ƙarfe asubahi zuwa ƙarfe 8, kuma za su dawo tsakanin azahar da la'asar har zuwa yamma, za su kuma da daddare. To innan lokutan duka za ki je ki ga ana bara. To wannan mai baran almajiri ne ko ɗan gida ne? To matsalan gaskiya bara yanzu dole a dube shi da sifa mai girma. Idan an dube shi da iya sifan almajirci, to za a yi kuskure, ba za a magance shi ba. Yanzu almajircin ma da yawa gaskiya an rage yin ta. To amma a dube shi da sifan gaba ɗaya, da almajiran da wanda ba almajirai ba da suke yin bara, yaya za a yi a magance su? To bari in bar Excellency in ya ba da hanyoyin magancewa, ni ma ina da wanda nake ganin zan bayar insha Allah.
A farko dai, larura ke sa a yi bara, bara ba sana'a ba ce.
Kuma ba addini ba ne.
Ba sana'a ba ce, ba a taɓa cewa mutum ya dogara da roƙo ba. Akwai sahabin da ya zo rasuwa, mai kuɗi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya raba dukiyarsa, sai Annabi ya ce a kar ka wuce sulusi. La an tatruka warathataka aghniya khairun min an tatrukahum fuqara yata'affafuna an-nas. Yace ka bar magadanka cikin wadata yafi akan ka bar su talakawa suna bara. Me yake nufi a nan? Yana nufin cewa larura ke sa a yi bara. Da son samu kowa ya samu wadatan da zai iya riƙe kanshi da iyalansa da waye. To don haka larura ce, za ki ga annabawa sun yi bara a Ƙur'ani. Za ki ga Annabi Yusuf, amma da khalu ala Yusuf lamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durr wa jina bi bida'atin muzjatin fa awfina kayla wa tasaddaq alaina. Sun ce ba su sadaka, inna Allaha yajzi mutasaddiqin. Amma larura ce, sai da ya ce massana wa ahlana ad-durr, mu da iyalanmu mun samu matsala.
Crisis, food crisis. To da haka larura ke sawa. To wasu sai suka mai da shi sana'a. Za ki ga har ma ba almajirai masu neman Ƙur'ani ba, har almajirai musakai, fakirai da guragu da makafi. Sai ki ga mutum ya mutu an ga miliyan 10 a ƙarƙashin ko miliyan 20 ko miliyan 30. Akwai wanda aka ce a Jos yana da bus guda biyu da taxi ɗaya suna masa kabu kabu, kuma yana bara.
Amma ya fi zuwa Ya yi bara.
Gurgu. Amma yana bara. Kin ga wannan ba baran na neman
To hobby ne baran ya zama mishi
A'a, baran
A'a, sana'a ya mai da ita sana'a ne, which is ba daidai ba ne.
hobby.
Daga ran da ka kai wannan wadatan ka bar bara, sai dai ka koma wani sana'a. Da haka larura ne. So da haka a duba asbab, menene ke kawo wannan larurorin, sai a kau da su. Abin da ke kawo wannan larurar su da iyaye, a ba su jari. In an ba su jari sai a ce to ka riƙe ɗanka, kai Allah ya ɗaura, ba gwamnati ba, ba al'ummar titi ba. To aka ba shi jari sai ya rinƙa riƙe iyalan shi. Kuma gyaran harkan bara da almajiranci sai an gyaro daga alaƙan aure, kamar yadda muka faɗa a karatun mu na jiya.
Yawwa, ai shi yasa muka fara tun daga farko.
Institution. Institution, in dai za a bar aure a buɗe, kai ta aure babu barkatai, babu tsari, babu wani institution da zai sa maka ido, ba tambayi. Kiga mutum da mata huɗu a gidan haya, dukkansu kuma kowa yara, wannan mai 10, wannan mai 8, wannan mai 9, bai da takamaiman sana'a. Dole dole abin zai fi ƙarfin shi, dole ne sun je sun yi bara. Ba ma damuwar shi Ƙur'ani ba ne, kawai shi ya za a yi su rayu ne, a ɗauke masa ɗawainiya.
A ɗauke shi kawai a raba.
So shi to da haka a fara tabbatarwa duk wanda zai aure zai iya ɗaukan ɗawainiya, cewa za ta aihu za ka iya ɗaukan ɗawainiya. In ƙarfinka na mata ɗaya ne kar ka yi biyu, in na biyu ne kar ka wuce biyun nan ka yi uku, in uku ne kar ka wuce ƙarfin guda uku, kar ka wuce na ka yi na huɗu, sai in kana da ƙarfin ɗaukan su. Saboda in ka ɗaura wa kanka abin da ba za ka iya ba, ka zo ka shiga haƙƙinsu, Allah zai tambaye ka. Don haka la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai ɗaura wa mutum ba sai abin da zai iya. Har ibada ma, da sallolin nan da aka je Isra'i da Miraji guda 50 aka ɗaura mana. Annabi ya ce al'umma ta ba ta iya ba, ya mana nauyi. Ya zo ya samu Annabi Musa, Annabi Musa ya sake mai da shi cewa a rage, har sai da aka zo biyar ɗin ma.
Ya ce mai ya koma.
Shi Annabi Musa yana ganin biyar ɗin ma zai mana yawa.
Ya yi yawa.
Eh, a ce a je a koma a canza, ya ce ina jin kunyan Ubangiji.
Ya ce ba zai ƙara
Yawwa, to saboda me? Saboda ba su a ɗaura maka haƙƙin da ba za ka iya ɗauka ba. To ballantana iyali wanda duk bayan awa 3 sai sun nemi wani abu. In ka tara iyalai ba, za ka nemi abinci sau uku a rana. Banda wasu abubuwa a gefe, ga na ilimi, ga na tarbiyya, ga na tufafi, ga na waye duka. To don me za ka tara kuma ka ce wai addini ne ya sa maka? Wani addini ne, mahaukacin addini ne zai sa maka wannan haukan? Ba musulunci ba ne. Ƙazafi suke wa musulunci. Musulunci bai taɓa cewa ka tara wa kanka ɗawainiyan da ba za ka iya ba. Son zuciya ne kawai. Ba wanda ya ce ka tara mata ba ka da sana'ar da za ka riƙe su. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wata kususiya da ya shafe shi wanda shi ne ya yi wannan, wanda ya aura ma wani wanda ba shi da shi. Wannan kuma kususiya ce shi ya shafe shi. Ya taɓa ɗauke ma wani ma kafara. Amma kuma kin ga ba a aiki da shi saboda shi ne yake da wannan power da zai ce zai aura maka mace ba ka da ko sisi sai dai baƙin zobe misali. Amma ba ƙa'ida ce ta gaba ɗaya ba. Wannan fita ne daga ƙa'ida wanda kususiyan shi ne shi zai iya yin wannan. So don haka abin da za a fara yi na gyara, a gyara aure. In aka gyara auratayya ya zama ba a aihuwa barkatai. Mu muna son aihuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aihu, ku auri mace mai yawan aihuwa, ku hayayyafa zan yi alfahari da ku. Amma kina tsammanin yaran titi marasa tarbiyya, marasa kwaɓa, marasa masu shaye-shaye, masu zaman kashe wando, 'yan sara suka su ne zai alfahari da su? Ba da su zai alfahari ba. Al'umma ta gari ake nufi, ita ne zai alfahari da ita. Wanda za a ba su tarbiyya, a ba su ilimi, a ba su abinci, a ba su kula. Ba al'umman da za su sake yaro ɗan shekara 2 na nema wa kanshi abinci ko shekara 3. Ko dabba baya wannan. Za ki ga tsuntsu ya tafi nemo abinci ya kawo yaran shi. To ina hankalin ɗan adam da zai sake yaron shi ɗan shekara 3 ce wai ya je nemi abinci ɗan shekara ya kai ma wani a birni ya kasa riƙewa kuma yana so wani aran ma ya riƙe mishi.
Kuma in ma hankali shine in ma an bada Ma ba wai an ba da ɗan samu breathing space ba, za a fa ƙara haihu wasu ne, za a auri wasu.
Ai shi ne ya ba da wannan ne, ai zan ya sake ɗakin ma da yaran suke ne za a sa wata amarya.
Ikon.
A sake haifa a tura. To kuma ai wa addini wai wannan ƙarya. Addinin musulunci wasa ne ko dabbanci ne? A'a, addinin musulunci ya fi kowane addini tsari. Tun daga lokacin da za a aure tsakanin mata da miji ya fara saka dokoki. Tun daga tsarin saduwansu ya saka dokoki da addu'o'i na tsafta da tarbiyya. Tun bayan ya zo duniya an saka dokoki. Sai wajen kulawa da abincinsa ne da bashi ilimi da waye zai ce a je a sake shi a titi, ko ya ce a auri mace sai ta yi lalle ko ta yi kitso ta ciyar da kanta. Ai ba ka aure ta ma baka da ikon ciyar da ita bai taso. Ba musulunci ba ne, son zuciya ne kawai. Son zuciya ne. So don haka ni ina ganin abin da suka gyara iyayen A fara gyaro aure, kar mutum ya ɗaura wa kanshi abin da ba zai iya ba.
Na'am.
Na biyu, gwamnati tun da dama tana ba wa al'ummanta tallafi da jari da waye, akwai ɓangaren wannan za a iya ƙarfafe su tun da sun riga sun haifa, ba kakkashe yaran za a yi ba.
Na'am.
A ba su jari, a ce kowa ya rinƙa. Eh mana, kowa ya ciyar da iyalansa, ya riƙe kuma ya ƙayyade iyali.
Na'am.
Ka ƙayyade iyali, ba zai yi ka zo kana ta aihuwa ba tsari ba.
Na'am.
A'a, ka rinƙa tsarawa yanda za ka iya ɗaukan ɗawainiyarsu. Kai ka san mai mata huɗu ba daidai yake da mai mata ɗaya ba wajen tara yara. To mutum ya ɗaura wa kanshi yadda zai iya, gwamnati ta ba su tallafi su riƙe iyalansu.
Tabbas, tabbas.
Sannan na uku, su iyayen yara, su alarammomin kai, su alarammomin su da kansu ya kamata su daina karɓan yara ba tsari. Ya kamata duk yaron da za ka karɓa a haɗo shi da abincinsa, da bargon kwanciya, da maganin sauro.
Na'am. Na'am.
In wajen ɗakunan da za ka saka su zai ɗauki mutum 20 ne, kar ku karɓi 100. Sai kiga suna cutar da maƙwabta, suna shiga gidajen mutane da kangonsu, suna kashi, suna ɓatawa, suna jawo makaranta Ƙur'ani zagi. To in capacity ka na mutum 20 ne, in ma hubusi ne ko waƙafi aka bayar saboda Allah almajirai su zauna talakawa, to kar ka ɗauki mutum 100 ko fiye da haka. To yauwa, ka ɗauki daidai wanda za ka iya. To wannan ma zai rage wannan cunkoson da taruwan da ake yi. Kuma babban babban wanda ya fi kowa laifi shi ne gwamnati. Saboda su ne suke corruption. Za ki ga mutum ɗaya ya saci biliyoyin kuɗi, EFCC tana neman shi. Wanda wannan biliyoyin kuɗin da an kashe su a ƙasa za a samu guraben ayyuka wanda kowa zai aure huɗu ya haifi 100 kuma ya iya riƙe su. Amma mutum ɗaya ya saci biliyan kaza, wannan ya saci biliyan kaza, sannan wai in ka ƙwanƙwasa ƙofar shi kana bara ya zazzage ka, ya ce kun dame su, ka hana shi bacci bayan kuɗinka ne a gidan shi ba.
Ka hana shi bacci.
Wannan biliyoyin ba albashinsa ba ne, ba allowance ɗin shi ba ne, kuɗin ƙasa ne suka kwashe suka talauta kowa, ya zama har wanda ba almajiran ba ma suna bara. Don haka su fara daina corruption, a ba wa kowa haƙƙinsa, a wadata ƙasa da abinci, a wadata ƙasa da guraben aiki, a wadata ƙasa da ruwa da wuta da hanyoyi da kiwon lafiya da makarantu. Sai ki ga kowa ya tsara iyalanshi, domin ba wanda yake son ƙasƙanci. Duk wanda ke gan shi a ƙasƙance ya kama shi dole ne.
Bayan da zai yi.
Babu kuma wanda ke so yaran su tafi bara.
Na'am.
Kowa yana so ya killace 'ya'yan shi su yi karatu cikin daraja da girma da abinci mai tsafta, ba sai sun je sun yi bara ba.
Na'am.
To me zai kawo maganin wannan? Shine gwamnati ta daina ɗiban al'umma, kuɗin al'umma tana wasa da shi, tana cinyewa, ana barin su cikin talauci da jahilci, suna shiga daji suna yin ta'addanci, suna ɓarna saboda ba ilimi, ba abinci, ba tarbiyya, ba hankali.
Na'am.
Ina ganin an gyara wannan, an gama gyara.
To Malam Sheikh Nasir, ka ce kana da abu.
Matsala.
Gara ka yi sai mu samu mu kulle
Abin da ya sa da yawa na bar Excellency game da wannan ƙadiyar, na san yana da alfiya da yawa, musamman ya taɓo su kwanaki.
Na'am.
To, To ai ka san dole wani lokaci za ka ɗan rage tsikarawa sosai.
Na sha a sharka.
To amma a jawabin da ya yi, in an duba da ido na hankali, akwai abubuwan da ya kamata lallai a ce gwamnati ta amfani da shi.
Na'am.
Kuma wato da yawa abin da ya sa muke ta ganin kamar kawai mu ne muke ta damuwa da halin da ake na bara.
Na'am.
Kamar su bai dame su ba gaskiya. Domin da ya dame su, ya kamata a ce duk shekara muna ganin adadin wanda ake rage.
Na'am.
Duk wani research da za a yi da zai tabbatar da cewa wannan hanya ne da zai rage bara ya taƙaita shi, an yi shi.
Na'am.
Duk wani shawari an ba da shi. Duk wani tsari an zo da shi, an rubuta shi, an aje shi a record, har ma an buɗe wai almajiri menene da sauransu. Amma sai ka ga shin duk shekara me ake gabatarwa don almajiri ɗin ya amfana?
Kawai front ne dai kawai.
Kawai shi kenan.
Dan dai a ce ana yi.
Eh, kawai dai in kun zo kun ce ai a ce ku je wajen su wani, ai su ne suke kaza, ba mu muku ma'aikata ba. Sai ka ga me budget ɗin ma'aikatan, me planning ɗin ma'aikatan, sannan me ma'aikatan suke gabatarwa.
Na'am. Na'am.
Duk babu wannan. Kawai shi dai in kai magana cewa akwai almajiri project. Amma kin ga da za a ɗauko yin abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Na farko daga shagon da za a ɗauka, in gwamnati da gaske take za ta yi tsari ta farfaɗo da makarantu na ƙauyuka, wanda da yawa shine babban haɗari.
Na'am. Na'am.
Ai da yawa in ka tara mutum bayan da za a yi mutum a ƙauyen su ba makaranta, ka ce mishi kar ya je neman karatu.
Na'am.
Shi yasa aka kwararo birni.
Shi yasa. Amma idan aka farfaɗo da makarantun ƙauyuka, na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, kin ga wannan akwai laifi na iyaye.
Wanda su misali sun san Allah bai ɗora musu dama ba, kuma suke haifan yara kawai ba tare da kuma sun damu da su ɗauki ɗawainiyarsu ba. Ko da Allah bai baka dama ba, amma tun da ka haifa to tashi ka tsaya. Amma akwai uban da shi za ki ga a kan ‘ya'yan ba zai iya bacci ba. Duk yinsa zai iya ƙoƙarin sai sun samu tarbiyya mai kyau. Akwai wanda kuma za ki ga ko oho ne da su da tumakai ɗaya ne, an sun shiga gida, an ba su shiga gida ma ba ruwan shi. To kin ga wannan ya kamata ma har ladabtar da su ya kamata a yi. Na biyu, ita laifin hukuma shine za ta taimaka ne wajen sassauƙa karatu. Yanzu kullum matsalar da muke samu fa, kuɗin da da ake biya a private yanzu a makarantar gwamnati ana ninka shi.
Ah, to ko university ma yanzu, federal universities ai babu less than 100,000 ai.
To kin gani, to yanzu kuɗin da ake biya ya yi yawa. Wannan yana nuna ana koran 'ya'ya ne daga karatu. Tunda an san nauyin samun kowa a ƙa'ida ƙasa ta san average na samun kowa, ta sani. Ta san cewa misali kaso 80 su ne talakawa. To nawa ne talaka a iya rufin asirinsa zai samu, sun sani. To amma kin ga ba za su kula da wannan ba. Kawai sai a sa in kana da ɗa ɗaya ma baka saka biya albashin ka zai biya masa kuɗin makaranta ba. To ya ga wanda bai albashin ko gwamnati ba ta taimakon sa. To kin ga yana da buƙatar ta sassauta akan makarantu. Dan da ki je wajen ki ga ba boko ba arabiya.
To me yasa yara ba za su yi alfasha ba? Me yasa ba za su yi ɓarna ba?
Ai ba Alfasha ba, za su zamo terrorist, 'yan ta'addan gaske, za su zamo manyan gang ne a cikinsu. Na'am. To shawarin da nake bayarwa akan wannan, to dole sai an kula da shi. Me gwamnati za ta iya taimaka? Abin da ya sa muke yawan cewa gwamnati gwamnati, ba yanda za a yi maganar da zai kawo nan Sayyidina Usman radiyallahu anhu na cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu cewa abin da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa Qur'ani sai ki ga ba a yi ba kamar in har shugaba ya faɗi nashi. To su gwamnati suna da dama kamar 60% wajen su gyara wannan abu. Mutane da sun ga an ɗaga bulala, wani ko ba za a yi dukan ba zai ce na tuba. To amma an ƙi a gyara komai. To na uku kuma shine a dawo da tsarin hubusi. Hubusin nan imma ya zama ta hanyar gwamnati, imma ta hanyar mawadatanmu. Hubusin nan ana yawan ɗaukan kuɗi, za ki ga yanzu nan kawai ki ga makarantun mu nan, hatta su universities ɗin, za ki ga abin da ke gina shi hubusin ne. Kawai ki ga wani babban mai kuɗi ya je ya ba da biliyan 3 an je an gina CIT.
Department.
Eh, wani ya bayar a gina department, wani ya bayar a gina me sunan masu senate nasu da yawa da ki gani. To me zai hana a samu mawadatanmu su mai da hankali ta wannan hanya a maimakon a ce yau wannan ya gina masallaci ana rikici a kai, wannan ya gina, bayan ba wai ba masallacin ba ne, ga masallaci mutum zai sake. A'a, a gina wajajen da zai tsaftace ɗabi'un mutane da halayensu, domin gina al'umma ya fi mutum ya gina masallaci. To wannan shine shawarwarinmu, kuma kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon da zai iya na gyara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.
To masu kallo dai, yau dai an ilmantar da mu. Ina fata dai duk kun ji abubuwan da Malam Sheikh Nasir da Sheikh Nazir suka yi mana. A gurguje dai maganar da suka yi shine sun yi magana akan cewa three body system ake buƙata inda za a yi gyaran nan: gwamnati, malamai, sai iyaye. In dai aka samu a wannan three body system din dai, a ce dai from tun da dai daga farko dai, from surface, a ce in aka yi wannan gyaran, I believe duk dai sauran zai zama mai sauƙi ne. In dai aka yi wannan three body system ɗin, aka samu aka yi wannan gyaran. To Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya ba mu ikon abin da za mu yi. Mallam, sai a yi mana addu'a mu rufe ko?
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.